نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا سافر الجمعة 24 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442, wanda ya daidai da 8 watan ɗaya shekara ta 2021 miladiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi. Yau za mu tashi ainihin wato amal, aiki na biyu, ibada ta biyu daga cikin ibadun zuciya wanda suke wajibai ne, lallai ne, dole ne, shine at-tafakkuru. At-tafakkuru tunani kenan. Mai da malam zai fassara ma shi a lugha, zai fassara mana shi kuma a shar'ance. Malam ya ce muqaddimatun muqaddima. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, Allah ya salati da sallama ala ashrafil anbiya'i wal mursalina, ga mafi ɗaukakar annabawa da jakadu. Nabiyina shine annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ala alihi da alayansa, wa sahbihi da sahabbansa ajma'ina baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wanga ya gabata, fa inna tafakkura, malai ya ce kaga tintintini, miftahul anwari shine mabudin haskake haskake, shine mabudin duk wani haske. Wa mabda'il ibsari shine ainihin tushe, shine tushen basira. Duk wata basira, duk wani ainihin basira, malam tunani shine tushenta. Wa adatul ulumi wal fuhumi shine sinadari na duk ilimai. Duk wani ilimi in mutum bai da tafakkur ai ba ilimi. An gane duk wata fahimta, an gane ko tafakkur shine sinadarinta. Sai da tunani, sai da tafakkuri, an gane tunani sannan shine sinadarin duk wani ilimi. Idan babu tunani ina za a samu ilimi? An gane ina za a samu fahimta? Wa huwa min a'malil qulubil azima, yana daga cikin ayyukan zakata dirka dirka manya manya. Bal kai bar ma wannan magana, huwa min afdalil ibadati, yana daga cikin fiyayyun ibadu. Ibadu dai na zuci, an gane yana ɗaya daga cikin mafifitan ibadu na zuci. Wa akasarun nasi, mafi yawan mutane, kada arafu fadlahu, sun san falalar tafakkuri, walakin sai dai jahalu, sun fahimci, sun jahilci haqiqatahu, haqiqarsa, wa samaratahu, sun jahilci fa'idarsa. Ba su san haƙiƙar tafakkur ba, ba su san fa'idodin tafakkur ba. Wa qalilun minhum, kaɗan ne daga cikin mutane, allazi yatafakkaru wa yatadabbaru, wanda yake tunani, yake tintintini, yake nazari, yake lura, kalilan ne daga cikin al'umma. Mafi yawan al'umma saboda ba su san haƙiƙarsa ba, ba su san ma ibada ba ne. Ina fatan an gane. Yaqulu Allah subhanahu, Allah madaukakin sarki yana faɗe yana cewa wa ka ayyin min ayatin, kai da yawa akwai ayoyi ba, fis samawati wal ardi, asammai da kasai, yamurruna alaiha. Kamar da yake faɗe ya ce mafi yawan mutane ba sa tunani. Ayoyi ne ga sanan a sama da kasai, amma mutane kurin sai su ta shigewa da wannan ayoyin. An gane wahum anha mu'riduna, ba sa nazari akai, ba sa tintintini akai, ba sa lura akai. Ga sanan ayoyi tili kullum ana yi, Allah yana ta bayyanarwa a sammai da kasai, amma mutane sai su ainihin kauda fuskar su, ba sa tunani akai. Wama yu'minu aktharuhum billah, mafi yawan mutane ba sa imani da Allah, illa wahum mushrikuna, sai sun hada da shirka. Wa iyaz billahi. Yasa a ci gaba da neman tsari daga shirka. Mafi yawan mutane ga shi abin da Allah ya faɗa, an gane ko imanin su sai sun cakuɗa shi da shirka. Allah ya tsare mu. Wa inna asharafal majalisi wa ala, mala ya ce mafi ɗaukakar majalisi, aljulusu, zaman da aka yi ma alfikira, wanda aka yi tintintini a kansa. Duk wani zama, duk wani majalisi da zaka zauna ka kaɗai ta kai kaɗai ka zauna, babu majalisin da ya fi ɗaukaka a wajen Allah irin majalisi, irin zaman da zaka yi kai tare da tintintini da zaka ringa yi. Bi ta'ammuli, ta hanyar lura, fi asma'illahi, a cikin sunayen Allah, wasu fatihi da siffofinsa, Shine tintintinin fa, ga inda ake so a rinka yin tintintinin. Wannan duk mukaddama ce yake ma. Fiyayyen majalisi, fiyayyen zaman da ka zauna kai kaɗai ka rinka tunani akan sunayen Allah, ka rinka tunani akan sifofin Allah, wa jannatihi, ka rinka tintintini da lura akan aljannar Allah, wa narihi, da wutar Allah, wa na'imihi, da nimarsa, wa azabihi, da azabarsa, wa alaihi, da nimominsa, wa ayatihi, da ayoyinsa, almasatura fi kitabihi, waɗanda Allah ya rubuce su, aka rubuce su a cikin alƙur'aninsa, a cikin littafinsa, an gane, wala mansura, da wanda ba rubutattu ba ne, su kuma duk a yayyaɗe suke, ga sanan fi kaunihi, a cikin halittarsa. Ayoyin Allah, akwai ayoyin Allah na cikin alƙur'ani, akwai ayoyin Allah wanda suke cikin kaunin. An ce kauni shine halittarsa gaba ɗaya, sammai da ƙasai. Mutum ya zauna ya rinka wannan tintintinin, kai fa ma aladha hadhihi almajalisa, kai babu wani ainihin majalisi, an gane ko, mai daɗi na ban mamaki irin wannan majalisin. Wa ma atyabaha, kai babu wani majalisi mafi gardi, mafi tsarki, mafi tsarkaka, an gane, sama da irin waɗannan majalisan, an gane, na ban mamaki daɗin, liman ruziqiha, ga wanda Allah ya ma arzikin wannan majalisin. Ka zauna kawai tintintini kake akan wasu ayoyi na Allah, ko wasu sunaye na Allah, ko siffofi na Allah, ko aljannarsa kamar yadda ya tsaro ma, ko wutarsa. Ya ce wannan majalisin malam, kai daɗinsa, daɗinsa malam, wallahi ba wanda ya fi shi daɗi. An gane, daɗi ne na ban mamaki ma daɗin, amma ina mutane ba mu sani ba. Mu zauna mu rinka wannan tuntuntunin, kamar littafin can da wani sai muku bawan Allah nan yayi na ainihin Wahid Abdulsalam Bali, 012 ne, Almadatul Hadira fil khutbati wal muhadara. Mafi yawan abin da ya tattauna kenan akan sunayen Allah ne. To kaga zai taimaka ma, saboda kwakulo ma sunayen Allah da siffofin Allah da yi ma bayaninsa, shi ma zai taimaka ma kai ma ka ƙara faɗin tunaninka wajen waɗannan sunayen na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce fa tafakkurto, me ake nufi da tafakkuri? Wa ma mujalatuhu, a ina ake yin tafakkurin? Shine guraren da ake yin sa, shine majalatuhu nan, guraren da ake yin sa. Wa ma samaratuhu wa fawaidu, menene fa'idarsa? An gane, menene ribar da ake samu, wani irin alheri ake samu idan an yi tintintini? Wa kaifa kana halu salafina, yaya halin magabatan mu suke, ma hadhihi al-ibadatu al-azima, dangane da wannan ibada mai girma. Hadha, in ka fahimci wannan karatu, ma sanadhkuruhu fi hadha al-kutayyibi, shine abin da duk za mu tattauna ba. Duk waɗannan abubuwa da ya jero ma ba tambayoyi ba ne, ya ce to duk zan ma bayanin su, zan ma babi babi a kansu, duk zan ambata masu a cikin ɗan wannan ɗan ƙanƙanin littafi nawa. Al-kutayyib nan tasgiri ne na alkitab, tawalu'u ne, kaskantar da kai ne. An gane, ba zai ma ce a wannan ƙawatar littafi nawa ba. An gane, kaga ba tawalu'u ba, a ɗan wannan ɗan ƙanƙanin littafi nawa. Alhadi ashara, na 11, kan shine littafi na 11 irin littattafan da yi. Dimna silsilati a amalil qulubi, da na sa suna ko na kawo shi ko na yi shi ƙarƙashin silsila da na samar jero ayyukan zuciya, allati yassara Allahu li, waɗanda Allah ya yassare min ilqa'aha, ba da wannan karatu, fi dauratin ilmiya, a daura akai karatun. Ka san su can daura suke aka yi, saboda in karatu ake na yau da gobe za a daɗe, to sai a tsara cewa za a yi daura ta sati guda, a sati guda sai a sauke littafin nan. Ina fata an gane. Mu yanzu akasari ba mai ko da yana samun waɗansu, an gane ko, suna ɗan tsatsarawa. In an ce daura shine za a zauna wuni guda za a yi, ko daga safe zuwa azhar, sannan ɗan cici abinci a tashi sai gobe. Akalla dai da aka yi sati sai ga an sauke littafin nan ai. An gane, tunda karatu ne za a yi mai ɗan faɗi, shi ake cewa daura. Da Allah ana ganewa. To a nan ya ba da wannan karatun. Ya ce kuma wa sharakani fi idadiha, akwai wanda suka yi tarayya da ni wajen samar da wannan ainihin wato lacca, wajen samar da wannan daura, don aka sani mutum ɗaya baya iya yi. An gane, alfariqul ilimi, wasu ainihin gungun jama'a ne da muka tattaru na ilimi, su ma masu ilimi, fi majmu'ati zad, a wata ƙungiya da muka sa mata suna majmu'ati zad. Ai ana haka dama, ku tattaru ku yi wata ƙungiya da za ku rinka taimakawa addinin musulunci. Wannan ƙungiyar to ita ta haɗa daura din. An gane, a gayyaci ɗaliban ilimi ko malamai abokan karatu a zauna a ba da wannan daura din. Malam ya ce wa ha huwa yau ma, to yau ga lokaci yayi, Ya sa'ali ikhrajaha, ga lokaci yayi da ya aka samar da dama da za a fitar da wannan littafi ala hay'ati madatin manshura, a bisa hay'a ta wata mada, shine ta wani karatu na musamman da za a yada. Amma asalin abin yake gaya ma daura ce. To amma Allah ya ba da dama yanzu na tattare ta waje guda, na mai da ita littafi, gashi nan za a yada ta. Wa nas'alullaha ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki an yaj'alana wa iyyakum min ahliha, da mu da ku ya sanya mu daga cikin ahalin masu ibadu, masu aikata ayyuka, masu ainihin wannan ibada ta tafakkuri. Da ni da ku Allah ya sanya mu daga cikin masu yin tafakkuri, masu aiwatar da wannan ibada. Gashi zai fara karatu tarifin tafakkuri, wannan kamar mukaddima ce ga ganta takaitacciya. Ta'rifut tafakkuri, zai ma ta'rifin ma'anar tafakkuri. At-tafakkur fil lugha, abin da ake nufi da tafakkuri a yaren larabci, at-tafakkuru at-ta'ammulu, lura, wan nazaru, da nazari. Shine a larabci lura, mutum ya zauna ya lura ya tsayi, dan wani abu in baka yi tsaye ba, baka lura ba, ba za a gane ba. Ina ba da gane, shine Bahaushe yake cewa mai hankali da lura ko shi ka bawa kaza ruwa da marka. To ai kaga lura ce. Abinda yake nufi da wannan karin magana kullum ne da take burge ni, in ba nazarin da luran ba, ana fa kaka da marka fa, ana marka marka, ai sai ka ɗauka kaza ka tashi ruwa, tunda wuni yake ana ruwa. Amma tunda tana ɗaki bata sha ba, sai ka je ka ɗebo ka bata. Da Allah ana ganewa, shine ma'anar cewa lalle ana buƙatar tafakkuri. Me ma'anar tafakkuri? Lura. Ala yarance, ina fatan an larabci, lura, nazari. Allah ya datar da mu.
Fanzur ila nafsika summa iltafit ila alamin ulwi summa sufli summa qariba ila
Sun masufuli shine tafakkura. Shine tafakkurin kenan. Duk ina daga cikin nau'i daman na tauhidi. Na tauhidi, dan baka tafakkuri ba za ka samu wato waɗannan ni'imomin na sanin Allah subhanahu wataala ba. Halittun nan duk da Allah yayi su ne dan ta wannan halittun, kamar da duk zai bayani musan Allah subhanahu wataala. Kuma yayi da su din shine ya ƙara sanin girman Allah. Amma ba ga ba kawai kana ta wadaga, kana ta girman ka a duniya, malam, imanin ka ba zai zama mai ƙarfi ba. Hankali, at-ta'ammulu, lura, wan nazarun, da nazari, wa huwa tafa'ulun, an ɗauko shi ne daga tafa'ulu mushtaqqun, shi kuma tafa'ulu ana ƙirƙiro shi ne, ana tsamo shi ne min al-fikri, shi kuma wannan ɓangare ne na sarfu. Sai kun zo ilimin sarfu, kamar yadda ina jin ai yanzu an fara da nahu ko an fara littafin nahun ko ani ba ku ban labari ba da cewa an fara, ba wanda ya ban labari. To alhamdulillah za a zo a yi sarfu ma bayan an gama nahu. To a nan ake gano daga asalin fi'ilin, ya ce wa madatu fakara, daga fakara ne shine fi'ilin, an gane. Ita kuma asalin fi'ilin mada ta fakara ta dullu ala taraddudul qalbi fi shay'i. Duk inda aka ce fakara, to asalin sa a yaren larabci yana nuna kaiwa da kawowa na cikin zuciya. Wani abu da mutum zai sa a zuciyarsa ya ta maimaita shi, ya ta luguiguita shi, yana nanata shi a cikin zuciyarsa kafin ko ya aiwatar da wannan abun ko kafin ya furta shi. Shine asalin kalmar fakara. To sai kuma aka yi mata me? Yuqalu, shikenan sai aka yi mata ziyada. Yanzu nan in ka ce fakara fili ne mujarradi, a babin ainihin sarfa za ka koya, wato ba a yi makari ba kenan. Idan an makari sai aka ce tafakkara, to an makarin abubuwa guda biyu, an makarin ta, sannan an makarin ta da'ifi, wannan kaulasan ɗin an da'afa shi ya zama guda biyu. An gane? Kaga nan kalmar nan an mata ziyada ta abu guda biyu. Daman fi'ili mazidi ya kasu gida uku. An gane? Akwai mazidin bi harfin wahidin, akwai wanda ake ƙara ma harfi ƙwaya ɗaya rak, kama akrama, daga karuma ne yake ce akrama, kaga an ƙara ma alhamza. Ina ba ta an gane. Akwai mazidin bi harfaini kamar wannan tafakkara, kaga an ƙara ma harfi biyu. Ko akwai mazidin bi salasata harufin, akwai wanda ake ƙara ma harfi uku, daman shine mafi yawa. Da Allah ana gane, kamar ka ce istakharaja, nan uku aka ƙara ma, asalin sa kharaja ne, kharaja sai ka ce istakharaja, kaga alhamza wasin wa ta'u. To kuma duk inda aka ƙara wa fi'ili wani ƙari, ma'anarsa ta canza. Ba haka ake ƙara ba don jin daɗi a yaren larabcin. Da fata an gane ko. Ka ce ainihin karuma, ya ka ce akarama, malam ma'anarsa tana canzawa ne. Ka ce fakara, ka ce tafakkara, ma'anarsa ya ƙara samun ziyada ta ma'ana.
An gane, ka ce kharaja istakharaja, ma'anarsa ta canza. Kar ka ɗauka ana ƙara ne haka kawai, su kansa ana yi musu ƙari ne don ƙarin wata ma'ana ta musamman a larabci. Kamar nan da ka ce tafakkara, in ka ce fakara can yayi tunani, tafakkara akwai ziyada ta yin tintintinin. Za ka fassara ka ce yana yawan yin tintintini saboda yana nuna yawaita kuma ana. Dan Allah ana ganewa, sabanin ka ce fakara tunani wataƙila so ɗaya ne, amma tafakkara to yayi tunani da yawa. Dan Allah ana ganewa, haka yake ɗaukar ma'anar. Idza gashi nan kaga ko gashi nan ma ya fassara ma, yuqalu tafakkara, ana cewa tafakkara idza raddada, kaji ko, idan ya maimaita wa kalbahu zuciyarsa, idan tunanin ya maimaita shi ya yawaita shi a cikin zuciyarsa, mu'tabiran, yana mai nazari, yana mai lura. Sabanin ka ce fakara yayi tunani so ɗaya ne, amma kana cewa tafakkara to yawan yi yake, yana ta maimaitawa, yana ta kaiwa, yana ta kawowa akan shine sai kai amfani da tafakkara. Balarabe kana ina jin ka ce tafakkara, ya san ma'anar ta bambanta daga fakara. Dan Allah kuna ganewa, shine ma'ana. Yace wa fakkara, idan kuma an ga dama ma za a iya cewa fakkara, shi ma a yi mata da'ifi wannan mai wannan kaulasan din. An gane? To amma idan ka ce fakkara to masdari ne na fi'ilin tafakkara. Na bata an gane. Yanzu ka ce tafakkara, to in ka tayi masdarinsa sai ka ce tafakkara fakkaran, fakaran. An gane? Shine masdarinsa. In ka ce fakkara kai, to masdarinsa tafakiran ne. Fakkara tafakiran, ba za ka ce fakara, an gane, ka ce fikiran. Fakara ba ta da'ifi, to masdarinsa fikiran ne. Amma ka ce tafakkara ka sa mata'i da tadhifi, to masdarinsa sai koma ainihin tafkiran. Fakkara tafakiran, ya maimaita tunani, ya yawaita yin tunani, tafakiran yawaita tunani. Shine ce fa yakunu tafakkuru, sai ya zamo tafakkuru ismu masdarin, suna ne na masdari shi wannan, ba fi'ili ba ne. In ka ce tafakkuran to ya zama masdari, shine fakkara tafakkuran, tafakkara tafakkuran, ya yi tunani, ya maimaita tunani, ya yawaita yin tunani, tafakkuran sai ya zama masdarinsa. To tafakkuru kuma fil islahi, shi kuma tafakkurin nan a cikin istilahi shine wajen malamai, wajen shari'a. A shari'ance can mun ma bayani a lugance, a yarance, nan kuma a shari'ance at-tafakkuru, tafakkuri huwa tasarruful qalbi bin nazari fi dalaili, shine jujjuyawar zuciya ta hanyar nazari fi dalailin da dalilai. Ya bambanta, yana dan alaka ne a yarancen, amma ya dan bambanta a shar'ance da me, da ainihin yarance. Domin a shar'ance an ce da waɗansu dalilai da kake so ka rinka bibiyar su a tunanin naka. Kaga shi kuma a shar'ance ce akai kawai tunani, kawai maimaita abin ba tare da wai lura da wasu dalilai da za su rinka hararowa a zuciyarka ba. Da Allah kaga ya dan bambanta, illa alaƙar su da muka ɗauko ta yaren larabci muka sanya shi a shar'ance, an ce jujjuyawar zuciya. A yarance ma ce aka jujjuyawar zuciya, to a shar'ance ma jujjuyawar zuciya, sai dai a shar'ance yana da wani ɗan bambanci. Me bambancin? Ta hanyar nazari da bin wasu dalilai. Ba tunani aka ce kawai ka saka man ragama ba a shari'a, kawai ka ta a'a, sai ka rinka lura da wasu dalilai, wasu ayoyi na alkur'ani, wasu hadisai, wasu hujjoji da su za ka rinka nazarin wannan abin da kake so ka gano. Ba tunanin ake so a saka wa ragama ba. In ka ce za ka saka man ragama ba tare da dalilai ba, sai ka bata kuma. Dan Allah ana ganewa? To shine inda ya dan bambanta. Saboda haka kaga duk inda kaga shari'a ta ɗauko kalma ta bashi ma'ana, to a yaren larabcin ma akwai alaka. Me ya alaka? Ai a yaren larabci mun ce kaiwa da komowa na zuciya, tunani na zuciya, taraddudi ta kaiwa tana kawowa na lura da abubuwa, ko ba haka ba ne ko? To a shar'ance kuma biddala'ili, ta hanyar dalilai, shine a shar'ancen. Wakila waɗansu malaman suka ce huwa tasarruful qalbi, shine jujjuyawar zuciya fi ɗalabi ma'anil ashiya'i, wajen neman ma'anonin wasu abubuwa. To kaga ɓangaren ilimi kenan. Yanzu a ilimance an gane kana neman sanin ma'anonin kamar sunayen Allah, ma'anonin alƙur'ani, ma'anonin hadisan annabi, sai kai amfani da tunaninka. An gane, wajen kai ta kawowa kana kawowa ya ma'anar waɗannan abubuwan suke so. A ƙarƙashin ma'anar nan, ko da ka san ma'ana ɗaya, in ka ƙara zurfafa tunaninka ya ka san yana da ma'anoni da yawa.
Ina fata an gane, yaga san yana da ma'anoni da yawa. Yanzu ka ce da gafurun kake neman ma'anar gafuru, to in ka bincika hususan wannan littafi da nake gama na Almadatul Hadara, za ka ga ba ma'ana ɗaya kawo ba. Ya aka samu ma'anoni da yawa a ciki? Ta hanyar amfani da tunani ne. Ina fata an gane ko, ta bibiyar karatun ta hanyar an sai ka gano ashe ba ma'ana ɗaya aka ba shi ba. Kamar yadda yanzu mu nan gashi ya ba mu ma'ana biyu ma akan ma'anar tafakkur ɗin ko. Ma'ana ta farko sun ce tasarruful qalbi bin nazar fi dalaili. Ma'ana ta biyu gashi suna cewa me? Tasarruful qalbi shine jujjuyar zuciya fi dalabi ma'anil ashiya'i, wajen sanin ma'anonin abubuwa. Ga ma'ana ta uku nan ma, qala Tahir ibn Ashurin, Ibn Ashur ya ce at-tafakkuru, tafakkuri jawalanu al-aqli, shine jujjuyawar tunani, jujjuyawar hankali, fi ɗariƙi istifadati ilimin, wajen neman fa'idantuwa da ilimi sahihin gangariya. An gane, jujjuyawar zuciya wajen ka fa'idantu, ka ƙwaƙwaƙulo ilimi mai kyau. An gane, ba ilimi mara kyau ba. Kaga a cikin ilimi ko mara kyau, a nan za ka tace wannan mai kyau ne, wannan mara kyau. Kaiwa da kawowa na tunaninka da za ka rinka yi akan fa'idantuwa da ilimi mai kyau gangariya shine abin da yake Alƙur'ani, shine abin da yake maganganun Annabi wanda suka inganta, an gane, sahihai. To jujjuyawa tunaninka cikin waɗannan ilimai don ka ƙwaƙulo fa'ida mai kyau, na fata an gane, wannan shi ake cewa tafakkur. Kaga duk abu ne wanda yake lalle a yi shi kenan, duk abu ne wanda yake ibada yanzu, tunda mun ji shi kansa tunani ana aiwatar da shi ne wajen al'amuran nan guda uku yanzu da aka yi mana tafsirin nan. Duk in ka ɗauka ka ba wa kowace ma'ana yayi a cikin ma'anonin nan guda uku, in ka ɗauke su gaba ɗaya ma kai amfani da su yayi, in ɗaya ka ɗauka yayi, za ga duk ya ba da ma'anar da ake so a yi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Wannan ya dace da ayan da take cewa alladhina yatafakkaruna fi
Fi halqis samawati wal ardi, ga nan za mu kawo ta. Umarni ne ma shine ya ce ma ai wujubut tafakkuri, da wannan ayat ya kafa hujja. Malam, shi kansa tafakkuri wajibi ne. Yanzu ga darasi na biyu da ya kulla mana, wujubut tafakkuri. Malam ya ce tafakkuri malam wajibi ne a shari'a malam, amma ga mafi yawa mun san wajibi ba ne dan ba a yi. Bari mu ji. Laqad dallat adilla, haqiqa dalilai, laqad dallat adillatun adidatun, haqiqa dalilai masu yawa sun ainihin nusatar da mu ala wujubi tafakkuri, akan wajibi ne tafakkuri ala mu'minina, amma ga mu'minai. Duk mumini wajibi ne akan sai tafakkuri. Sawa'an, malam ya ce duk ɗaya ne, kana hadha tafakkuru, shi wannan tafakkurin da muka ce ma wajibi, fil ayati, a ayoyin Alqur'ani ne, aw fil makhluqati, ko a cikin halittu na Allah, aw fi anfusihim, ko tunani a karan kanku, ko kanku da Allah ya halicce ka, ka rinka kallon idanka, hancinka, bakinka, ina fata an gane, wuyanka, kirjinka, duk gaba ɗaya jikinka ka rinka tunani a kansu. Aw fi azabillah, ko tintintini a cikin azabar Allah, wa iqabihi, da aqubarsa, aw fi rahmatihi wa jannatihi, ko tintintini a cikin rahamar Allah da aljannar Allah. Waɗannan abubuwa ba togaciya, dukkan su wajibai ne. Duk wanda ka ɗauka a cikin nan wajibi ne kai tintintini a ciki. Dan Allah kuna ganewa? Kar ka ɗauka an wajabta mana tintintini ne akan abu ɗaya, shine ka ji ya jero masu akan ayoyin Alƙur'ani kawai, ko kuma a'a akan halittu kawai, ko kuma a'a a karan kanku da Allah yake cewa wa fi anfusikum, dan me ba ku tintintini akan kawukanku, ko a'a a azabar Allah da aqubar Allah, ko a cikin rahama Allah da aljannan Allah. Kowane ɗaya daga cikin nan wajibi ne yin tintintini a ciki. To kaga kuma ba ma yi. Faqala ta'ala, Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Ai kafin zuwanka ba mu aiko kowa ba sai mazaje. Ai ba mala'iku muka aiko wajen suka dan me ba aiko mala'iku ba? Allah ya ce ai kafin zuwanka tun daga farkon da na fara aike ban taba aiko wani mala'ika ba. Ai rijalu din na aiko, din mazaje na aiko. Fasalu ahla zikri, ku ringa tambayar mabota zikiri, shine mabota ilimi. In kuntum la ta'lamuna, idan ba ku da ilimi ku tambaye su mana ku ji. Bil bayyinati waz zubur, shi ilimi ana gabatar da shi ne, ana yin bayanin sa ne da hujjoji da kuma littattafai da Allah ya saukar, an gane, na magabata. Wa anzalna ilayka dhikra, mu ma mun saukan ma da alqur'ani ne, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, Dan ka bayyana musu, ka rinka musu bayanin abin da aka saukar. Annabi yayi bayani, shine hadisai. Jama'a, an ka karanta alqur'ani ba za ka fahimci alqur'ani ba ka koma kuma hadisan annabi. Hadisan annabi, duk abin da annabi yayi bayani, duk abin da annabi ya furta, jama'a, fassara ce ta alqur'ani. Sai yasa abubuwa guda biyun nan dole ne a koyo su, a koyi alqur'ani, a koyi hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan annabi su suke bayanin ayoyin alqur'ani. Litubayyana shine wazifar annabi, bayyana wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da muka sauka musu shine alqur'ani. Wajibi ne ka san alqur'ani, ka iya shi, an gane, ka san manoninsa, sannan sanin manoninsa kuma ka koma hadisan annabi, so za su fassara ma alqur'ani. Sai Allah ya ce wala allahum yatafakkaruna, ga mahallin karatun kenan. Dan me muka saukar musu? Kuma dan watakila sa rinka tintintini a cikin waɗannan ayoyi da muka saukar musu, a cikin wannan karatu da annabi ya koya musu na alqur'ani da muka saukar musu, lallai ne yatafakkaruna. Jama'a, kuna ji da kyau? Ka gani? Fadallatil aya, wannan aya ta yi mana nuni, fadallatil ayatu, wannan aya ta yi mana nuni ala anna inzala zikiri, cewa saukar da alqur'ani, allazi huwa alqur'anu, wanda shine alqur'ani, innama kana, an saukar da shi ne li ajali an yatafakkara nasu. Kun ji ko? Dan mutane su rinka tintintini fi hadha zikr almunazzal, a cikin wannan zikiri wanda aka saukar. Kaji fa? To kaga fil ayati kenan nan wajen, ko ba haka ba ne? Yanzu Allah ya saukar da alƙur'ani dan mu rinka tintintini. To kun sai karanta nan da nan an burare shi, nan da nan an karanta shi, wani sai ya watanni ma bai ɗau alƙur'ani ya karanta ba. Ballantana duk inda ka karanta, kana karatun, kana tintintini, kana nazarin wannan aya me take so ta ce ne, me Allah ya ce, da Allah ya ce kaza, me na hararo a ciki, me Allah yake so ya koya mana, me Allah yake so mu fahimta da waɗannan ayoyi. Malam, aiki ne jafa. Wasan Allahu fi kitabihi al-azizi, Allah yayi yabo a cikin littafinsa mabuwayi, ala ibadihi al-mutafakkirina, Allah yayi yabo ga bayinsa masu tunani. Alqur'ani Allah ya yabi bayinsa almutafakkirina, masu wannan tuntuntunin a cikin abubuwan can da muka joro, ko ayoyinsa, ko halittunsa, ko azabarsa, ko wutarsa, an gane da kyau ko rahamarsa, ko aljannarsa. Faƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, kaji ayar ko? Wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Allah ya ce a cikin halittun sammai bakwai da na yi, a cikin halittun ƙasai bakwai, a sassaɓawar dare da rana, kaga yanzu yanzu nan dare ya tafi, yanzu rana ta zo, haka ake yin su, ba wani hikima. Allah ya ce kai la ayatin, ayoyi ne, li ulil albabin, ga mabuta hankali. Su ne allazina, ga hina yana yaban su, su ayi mabuta hankalin, almutafakkiruna kenan, allazina yazkuruna Allah, su ne masu ambatan Allah, qiyaman wa qu'udan, suna tsaye suna zaune. Jama'a, ba wani lokaci da aka ware aka ce na zikiri ne, sai za ka ce duk zikiri ya fi kowace ibada. Kana tafe yanzu, kana tafiya baka zikiri ma sai Allah ya danke ka. Haka hadisin annabi ya ce, kana tafiya ma zikiri ake yi, kana zaune zikiri ake. A mun ware wani lokaci kawai a zuwa lakanta ma ka ce za ka wai zauna ka sa carbi mai dubu kai ta yi, babu wannan karatun. Kurin ka zamo ko da yaushe a cikin ambatan ka Allah kake, shine kana cikin masu ambatan Allah da yawa. Amma ba ce aka ka ware wani lokaci ba ka ce bari in yi miliyan. An gane ka, kana kasuwancinka, kana irga kuɗi ma, ka gama irgawa malam, kuma kana zikirinka. An gane ko? Kun gama tattaunawa da shi, ka ci gaba da zikirinka. Subhanallahi wa bihamdihi, wahala ne da ita malam? Eh, subhana subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi. Malam, ɗaliban Ibnu Baz suka ce billahi lizi kullun Ibnu Baz a cikin subhanallahi wa bihamdihi yake. Yace in ka buga ma waya wannan, an gane, kafin kai magana, kana magana kai na subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi, ka gama ya ce kaza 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 kaza, ya dora subhanallahi wa bihamdihi. Jama'a.
Annabi ma da kace akan Allah yana da astaghfirullah azim wa atubu ilai, sahabbai suka yarda kashi. Annabi na zaune a majalisi na astaghfirullah.
Abin da yake kenan. Da Allah ana ganewa, allazina yazkuruna Allah qiyaman, ko ba ku ji ba? Suna tsaye, wa qu'udan, suna zaune, wa ala junubihim, suna kwance ma. Ala ta kaga kenan shine nake dai fayyace ma, babu wani lokaci da aka ware ka ce kawai wannan ne zaka yi, in na yi na gama, shi kenan a ce mu kuma ai tawa daga a duniya. Ko ba haka ba ne? Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kana tsaye ne, kana zaune ne, kana kwance ne, malam, suna ambata wa yatafakkaruna. Kaji yaban Tare da wancan ambatan Allah da suke yawan yi, kuma suna tintintini, an gane ko, fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittun sammai bakwai da kasai bakwai, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan. Allah, halittar nan da kai ta sammai bakwai da kasai bakwai baka halicce su a banza ba, akwai hikimomi na halittar su. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Faqina azaban nar. A ce wai akwai wani abu da ka halitta a banza, akwai wani abu da ka halitta babu hikima a ciki. Mu ne ba ma nazari, da muna nazari da mun gano hikimomin abu, da imaninka ya karu, da ka ƙara samun nutsuwa, da ka ƙara ƙulla alaƙa ta sanin girman Allah tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala. Ya dan haka ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka a ce wai kai wani abu wanda wai a cikin abin nan ba hikima. Faqina azaban nar. Allah, mu ma wannan tunani namu da muka yi a ce wai akwai wani abu da ka halitta babu hikima a ciki, kai ai mun saba maka. Allah, muna neman tsari daga azabarka. Rabbana, ya Ubangiji, innaka man tudkhilin nara, Allah duk wanda ka shigar da shi wutar jahannama, faqad akhadhaitahu, ƙarshen kunyata kenan. Allah, ƙarshen kunyata, ƙarshen kunyata wanda ya shiga wutar jahannama. Allah ka tsare mu shiga wutar jahannama. Wa ma lizalimin min ansarin. Azzalimin nan kafirai yake nibi, kamar can inna zulma la shirkun azimun, an gane, inna zulma la shirkun azimun. Haƙiƙa azzalimai kafirai, ba zalunci irin na yau da gobe da muke wa junanmu ba ne, ba shine a nan ba. Haƙiƙa azzalimai, an gane, a ranar alkiyama ba su da wanda zai taimaka musu. Duk wanda ya yadda ya zalunci kansa ya yi shirka, a ranar alkiyama ba shi da wanda zai taimaka, dan ba za a cece shi ba. Amma duk zunubin ka za a iya cetar ka in dai ba shirka kai ba. Sai yasa ka ji na ce wa malil zalimin min ansarin, zalunci da kafirci ake nufi. Allah ya tsare mu da shi, Allah ya kare mu. Wal kafiruna humuz zalimuna, gashi nan shine shi ake nufi a nan wajen. Ina fata babban zalunci ne ba ƙaramin ba. Qala Ata'un, Ata'u rahimahullah tabi'i ne, ya ce mana dakhaltu ana wa Ubayd bin Umair, ya ce da ni da Ubayd bin Umair mun shiga ala Aisha ta wajen sayyida Aisha. Qala Ibn Umair, Ibn Umair ne ya tambayar, ya ce akhbirina, ba mu labari ya Aisha, bi ajabi shay'in, ba mu labarin abin da yafi burge ki ko yafi baki mamaki, ra'aitihi, da kika taba ganin sa, min Rasulullahi, a wajen Annabi, ke ce matarsa. Da Allah ba mu labarin wani abu da ya burge ki ko yafi baki mamaki a wajen annabin Allah, a wajen annabin mu, annabin Allah. Da Allah ana gane karatun? Kala mai ruwaya ya ce, sai ya ce fasakatat, a wata ruwaya fabakat. Albani ya kawo ruwayoyin a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Wannan hadisi sahihi ne, gangariya ne. Yace ya ta fashe da kuka a waccan ruwaya kenan, fabakat, a wannan ruwaya fasakatat. A ga dina ɗaukar ma'ana, sai ta shiru, kuka take, shirin da ta yi mala kuka take, ai dai yana ɗaukar ma'anar fasakatai shiru. Sun maƙalat, sai ta ce lamma kana lailatun min layali, a wani dare daga cikin darrai, qala, annabi ya faɗa gare ni ya ce ya Aisha, ya Aisha, zarini ata'abbadu lailata rabbi, kyalinin tashin bautar Allah a wannan daren nawa, ƙyale ni kasan mata mala. An gane, ita ta fi son kusantar annabi a jikinta. Kyale na Aisha, bauta wa Ubangiji a daren nan nawa. Qultu, sai na ce wallahi ya annabin Allah, inni la uhibbu qurbaka, wallahi ina son kusanci da kai, ana son rabu da kai, na fi son a ce muna kwance tare da ni da kai, kana kusa da ni. Wa uhibbu ma sarraka, kuma wallahi ina son abin da zai faranta ma rai. Kaji mata nagari kenan. Gashi ba na son nisa da ni, ba na son kai nesa da ni, amma kuma ba na son bakanta maka, ko ba haka ba ne? Ba na son in bakanta maka, duk abin da zai faranta maka rai ina son sa. Malam, mata nagari kenan. Qalat, ta ce, kaga ta haƙura kenan ko, tunda tana son annabi a ce ya zo ya haƙura da ibadan nan, a ce ya kwanta tare da ita, tana kuma son ta faranta man rai, ta ce ya Rasulullahi, je kaka ibadar. Qalat, ta ce faƙama, sai ya miƙe, fata dahara, ya alwala a fadaran, sun maƙama, ya miƙe, yusalli, yana sallah. Qalat, ta ce falam yazal ya baki, bai gushe ba yana ta kuka a wannan dare, yana ta kuka, hatta balla hijira, har sai da cinyarsa, an gane ko, sai da cinyarsa ta jike da kuka. Qalat, ta ce summa baka, sannan ya ci gaba da yin kuka, yana ta kuka. Falam yazal ya baki, bai gushe ba yana ta kuka, yana ta kuka, hatta balla lihiyata, har sai da gemun sa ya jike sharaf sharaf da hawaye.
Qalat tace summa baka, sannan annabi ya ci gaba da kuka. Falam yazal ya baki, bai gushe ba yana ta kuka, hatta ballal arda, har sai da ƙasa wannan saboda yayi sujjada yana ta kuka, yayi da ƙasar ta narke, yayi da ƙasar ta jike da hawaye. Sallallahu alaihi wasallama yana kuka wani rugugi ake ji daga zuciyarsa annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar ruguge irin na tafarfasar ƙarfe ko darama da ake tafarfasawa a tukunya, haka ba za ka ce yusma'u fi sadrihi azizun ka azizil mirjali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tafarfasar tukunya yanzu irin tukwane da kuke yi, irin a ce tuwo yana tafarfasa, yau za ji karasa. An gane darama ƙarfe a ce ana tafarfasa shi a tukunya, malam har waje sai an ji irin wannan tafarfasar ƙirjin annabi yake yana kuka. Ta ce faja Bilalu, sai Bilal ya zo mar, yu'zinuhu bis salati, yana mai sanar da shi lokacin sallar asubahi yayi. Kaja sai da ya kai asubahi yana kukan nan, tun da ya tashi wajen tsakiyar dare malam yana ibada yana ta kuka har sai da asubahi ta keto. Falamma ra'ahu ya baki, lokacin da mala'ika Jibril, mala'ika ba mala'ika ba kai Bilalu nake so in ce, lokacin da Bilal ya zo ya ga annabi yana ta kuka, qala ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, lima tabaki, saboda me kake kuka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min wa ma ta'akhkhara, me na kuka kai da Allah madaukakin sarki ya gafarta ma, amma da kai inda kai zunubi, ya ce zunubin da kai a da da zunubin da zaka yi nan gaba duk amma tare. Ka ji fa shi gari aka wannan taron, Allah ya yafe ma, to me kuma na kuka, me na damuwa? Qala, sai annabi ya ce afala akuna abdan shakuran, la ilaha illallah. Jama'a ku ji ba, annabi duk kukan da yake yi, duk ibadar da yake yana maqamin shukur ne. Aqaba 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 wajen guda bakwai ce malam. Yanzu ƙwaya ɗaya a cikin ta ma baka san aqabobin ba, wato waɗansu duwatsu ne, ɗirka ɗirkan duwatsu masu wahalar hawa. Ka san Aqaba? Shine dutse ɗin da nake son fata ma, dutse ne mai wahalar hawa, a gallaza ma a ce ka hau shi, kaga kana hawa kana suɓowa, kana hawa kana sumulmulowa, ka gane ko, sai ka wani baka hau ƙarshen sa ba, so ake kuma kai ƙarshen sa. Irin waɗannan akabobin na addinin Allah su ne wanda yanzu muke yi. An gane, dan Imam Al-Ghazali ya yi littafi akan su, ya sa musu al-aqabatu, su ne irin su al-ikhlas ɗin nan, aiki dan Allah, irin su at-taubatu, irin su ash-shukru, irin su maqamu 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 guda 11 nan dai su ne wanda yanzu a littafin nan muke kawo su, su ake ce masa aqabatu. Kowane ɗaya wajibi ne sai ka tsallake su zaka shiga aljanna. Na ƙarshe shine suke ce mar maqamu shukuri. An gane, Imam Ibn Qayyim al-Jawziya ya faɗaɗa su, yayi bayanin sa cikin littafin sa Madarijus Salikina. Littafi ne ɗirka ɗirka wajen guda huɗu. An gane, da yake ce mafi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Waɗannan manazili din ne su ne waɗanda yanzu ga sa littafin nan muna yi ko za mu yi su. Da Allah ana ganewa da kyau ko guda 10 ne, amma Imam Ibn Qayyim ya faɗaɗa bayani akai, dan na ga masu fili wajen 4 ne. An gane, akwai mai taƙiƙin sa ma sifili wajen 10 ne da na gani kwali guda ne. Ina fata ana ganewa da kyau. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To maqamata din gaba ɗaya maqami na ƙarshe shine maqamu shukuri. To shi annabi ya tsallake su. Shine abin da yake gaya ma, afala akuna abdan shakuran. Wato a cikin wannan maqamin ma a taƙaice an gane shi kansa maqamun shukuru shine maqamin da duk Allah ya yi ma kowace irin ni'ima. Duk wata ni'ima da ka sani Allah ya yi ma, to ita kanta godiya akan ni'imar da Allah ya yi ma ibada ce ta musamman. To yanzu annaba kanta yake, kaga ibadun da yake yi shi Allah ya yafe mar, ko ba haka ba ne, yayi mar komai. An gane, inda ya zunubin ma ya ce ya yafe mar, to amma ka ji yanzu irin makamin da yake sai ya kwana yana sallah, ya kwana kafarsa har tana kumburi ko har yana daddagawa yana hutawa, ya daga wannan ya huta, kai kana yi? To waɗancan akabobin fa yanzu su ikhlasi ɗin nan shi ba annabi ya gama da su, su maqamut tawbati ko an gane ko duk ya gama da waɗannan makamin duk gaba ɗaya da za mu yi a nan wajen. An gane ko? To kai fa ya ce yanzu ba na zama abdan shakuran ba. Wato ashe annabi yana maqamin shukur, ba na zama bawa mai godiyar Allah ba. Ashe duk bautar da annabi yake yana maqamin shukur ne, yana matsayin godiya ga Allah yake kawai. Ba mu ba da muke maqamu fakkura ba, so muke mi yanta kan mutukum. Kai ibada dan aga ibadar taka, ka burge Allah, ka yi ta da gaske, Allah ya ji daɗi ya ce na yafe ma. To kuma ya ce na yafe ma, sai kuma ka zo ka narka ibadar Allah, godiya nake akan na samu shiga Ko dan Allah yanzu kun gane, yanzu an ce an yafe ma, yanzu an ce an gafarta ma, to kuma ka daina ibadu? Sai kuma ka ce to Ubangiji, duk ibada da zaka yi godiya ce ga Allah. Allah na gode ma. Kullun tsakaninka da kai da Allah godiya ko? Allah na gode ma, Allah na gode ma, Allah na gode ma. Maqamu shukur kenan. Malam shi kansa ya gagare mu. A fa maqamu shukur annabi yake mala. Mun ko yanzu wallahi kowa daga cikin mai na maqamu fakku raqaba. Wannan duwatsun suna nan suna jiran ka, in ka tsallake wannan to zaka tsallake wannan, zaka tsallake wannan. Hasbunallah, Allah ka datar da mu. Afala akuna abdan shakuran, bana zama bawa mai yawan godiya ga Allah ba? Baka je amfani da shakuran ba ma, mai yawan godiya ga Allah. Laqad nazalat alayya laylata, a daren nan ne an saukan min da ayatun, kaji sababin kukan, an saukan min da aya, wailun, azaba ta tabbata liman qara'aha, ga wanda ya karanta ayar, walam yatafakkar fiha, bai yi tunani akan ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi muna yawan karanta ta mala, wani ma yana karanta ta bai san ma'anar ta ba. Wailun, azaba ta tabbata liman qara'aha, ga wanda ya karanta wannan aya, walam yatafakkar fiha, bai yi tintintini akan ta ba. Ita ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshen ta. Allah ne fa ya umarce mu da mu rinka wannan tafakkurin a cikin wannan aya. Da wannan ayoyi ma ne yake cewa fadalla hadhal hadithu, wannan hadisi yana mana nuni ala anna man lam yatafakkar, wanda duk bai tunani ba, fi hadhihi ayati, a cikin waɗannan ayoyi na alqur'ani ko na makhluqatu, an gane ko abubuwan duk da muka siffata ma, duk wanda baya tunani akan ayoyin alqur'ani, fa innahu mutawa'adun bil wayli wal azabi, ya sani amma alƙawari, amma alƙawarin narkon azaba, narko da wailu da kaito da masibu da bala'i. Wala ya tawa'adu Allahu bil azabi, Allah baya alƙawarin narkon azaba illa liman khalafa amruhu. Duk inda kaje narkon azaba Allah ya alƙawarin zai yi sai wanda ya saba umarninsa. Fata bayyana a nan muka fahimci min haza, daga wannan narko da Allah ya ce zai yi ga wanda bai wannan ibada ba, anna haza, anna tafakkura, shi tintintini a cikin makhluqatin lahi da ayatul lahi, amrun wajibun, lamari ne wajibi. Anan za mu tsaya saboda lokaci, sai da mu rinka dan tattabawa da jama'a. Allah madaukin sarki ya taimake mu, ya sa mana albarka. Waɗannan da na zo da su a ɗan garasa.
Da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya farka kawai ta fahimta.
Ita yake fare inna fi khalqis samawati wal ardi, kaga dan a ƙara tintintini ana daga cikin wacce in ya farka da dare ya goge bacci ya karanta waɗannan ayoyin wajen guda 10 ko guda 4 kai ko guda 10 ne ko 11 ne ko har zuwa ƙarshe. Duk sanda annabi ya farka zai kiyamul laili sai ya fara karanta su. Wannan shine ya tabbata. Wannan littafin nan ne addu'a min alkitabu was sunna jama'a, wanda na sha faɗe cewa akwai mai ƙari wanda duk sai da in mun je Saudiya muke samun sa, ƙarin wasu addu'o'i wanda a irin bugun da aka yi na nan da muke yawan saye babu wannan ƙarin addu'o'in. Hususan addu'a nan da na gaya muku da annabi yake cewa tana da muhimmanci mu lazamce ta irin ƙarshen wannan zamanin, a irin ƙarshen duniya lokacin da mutane suka tara kuɗi suke rowa, ya ce mu kuma mu lazamci wannan addu'a wanda har photocopy ta duk an yi nan an rarraba. To alhamdulillah, Allahumma inna nas'aluka thabata kenan fil amri wal azimata ala rushdi wa as'aluka mujibata rahmatika. Nace a shauran duk bugun da ake samu na addu'a min kitabu sunna ba a samu, saboda sun tsaya ne akan 122. To wataƙila kaga daga baya ƙara gano wasu addu'o'in aka ƙara bugawa, an gane, sai aka ƙara su. To wata nusuhar babu. To yanzu wannan nusuhar gaskiya bana jin an taɓa kawo ta ƙasar nan sai wannan kara. Wata maktaba ce sabuwa kun ji a Misran da take, ita ta ɗauka gashi ta buga da wannan ƙarin addu'o'in da nake ga muku. Sai yasa da na gani na ɗauko shi nake nuna wa al'umma don su yi ƙoƙari su mallaka, don su samu wannan addu'o'in. To kun ga akwai ɗan ƙaramin sa, kun ga akwai medium ɗinsa shi ma, sannan akwai wannan ɗin, duk haka suke dama. A Saudiya inda muke sayan wannan riyal 5, wannan sai su ce riyal 3, wannan su ce riyal ɗaya ɗaya, haka ake sai da shi. Yanzu in ka ɗauka idan da za ka aika so ma a Saudiyar wallahi ba za ka iya sai ba, don wannan zai tashi a wajen me, a wajen naira 100 ne ko 120 ma. To yanzu naira 80 ne wannan 150. Kaga mun samu sauƙi, saboda in an je Misra an yi oda ta fi arha, ta fi sauƙi akan in a Saudiya aka yi oda aka kawo nan wajen, da ba za mu iya saye ba. Da wannan sai ka tana ce ma naira 1000 a ga ka kasa sai yanzu 250. To irin waɗannan su yasa da na gano a can na yi bayani, to a nan ne An gane, na gantawo da su su ma don in yi bayani, saboda akwai waɗanda ba su halartar can don su ma su ga littafin. Ina fata an gane. Akwai wani bawan Allah da ya sai guda 20, ya ce a raba. Na ce to ni mata zan raba, saboda maza suna da ƙarfi. Ko ba haka bane? Matan aure da nake koyarwa Asabar da Lahadi su ne wanda suna da rauni, 150 sai ya gagari ta samu. Ina fata an gane. To na ce zan ware su, na raba wa maza dai ƙwaya biyar, 15 suna nan. Goban Allah ya kaddara zan lallalabi a matan wanda suke biya mun karatu, masu ƙoƙari, masu sammako, kaga sai a yi motivating, ko ba haka bane ko? To su ne ra'ayi, an gane, sai in dan rarraba musu, kaga a yi musu baya. Daman na sha ga musu littafin, su ma na sha nusutar da su da addu'o'i daga ciki, duk a nusutar da su dan addu'o'in Annabi su ne mu za mu lazamta. Yanzu ranar Asabar ɗin nan, ranar Lahadin nan ma za mu yi hadisi da Ubangiji yana son bawa, an gane, allazi ya tamallaku wa ya talo ayatin lahi. Ma na tamalluku ranar Juma'a ɗin nan, ranar Lahadin nan za mu yi hadisin najin shine mai naci wajen roƙon Allah. Allah yana son mai naci wajen roƙon Allah, mai naci wajen karatun Alƙur'ani, Allah yana son sa. Suna daga cikin mutanen da Allah yake so. To ya za ka addu'a? Addu'o'in Annabi ya kamata ka lazamta, kar ka rinka kirkiro naka sai ka je kai shirka, tunda ita kanta addu'ar ibada ce. Littafin nan yayi ƙoƙari, addu'o'in da basu inganta ba ciki tsirari ne, duk da cewa ya kawo, an gane, a ko da basu inganta ba, amma ba sa wuce ɗaya ko biyu kamar yadda na bi diddigi da Allah ana ganewa. Mafi yawa in mutum ya kawo mafi yawa sun inganta, kaga shikenan sai a nutar da mutane shi, fiye da mu ɗauko wanda kawai littafi ne na addu'o'i amma duk basu inganta ba. An gane da kyau ko? To sai yasa na zo muku da shi don ku gani. Ya Allah madaukakin sarki, ka datar da mu, ka gafarta mana, ka yarda da mu. Akwai ɗaurin auren malam da alarama, an gane ko, wanda ya kamata a yau a ce an ƙara tunasantar da mu. Ranar Lahadi ne, ranar Lahadi mai zuwa za a yi shi a nan wajejen Sharaɗa ne, wajejen Malam Kuka, wajejen gidan Malam Aminu, daidai nan. Yawwa, kun gan shi, Lahadi 26 ga watan Jumada Ula, wanda ya daidai da 10 ga watan 1, lokaci 11 da safe za a yi. An gane, shine Sharaɗa Yar Kuka, ƙofar gidan Gwani Mahir Shu'aibu. Kaga ita kanta ya matan ma na gaya maka mahaddaciya ce, dan an ce yar malaminsa ce, ɗalibarsa ce. To yana da kyau da gaskiya mu halarta, kuma bai kamata a ce ƙawahuwanmu ne za su rinka zuwa ba hannayen mu bai je ba. Magana ta gaskiya, saboda girman Alƙur'ani ma, an gane, alaramma ne, an kiyaye da kyau kurin mu rinka nazari. Yanzu ake gaya mana mai hankali da lura shi ka ba kaza ruwa da marka, ko ba haka bane ko? Kawai al'adar mu kawai sai mu je mu jawo ƙawahuwan mu duk mu je, yana da kyau, amma lalle hannun mu ya ma fara zuwa tukun kafin ƙawahuwan mu su rinka zuwa. Haka ya kamata a rinka yi don tunanin girman Alƙur'anin ma. An kiyaye, mahaddaci ne gangariya, ko kuwa? To kaga a rinka nazarin, ina daga inna min ijlalillahi, inji Allah, yana daga girmama Allah ijlala zishebatul muslimi, sai ya ce wa hamilal qur'ani. Yana daga girma ganin girman Allah da girmama Allah, girmama mai furfura a musulunci. Daga gan shi mumini musulmi ya yi furfura, ga dattijo kenan, girmama shi girmama Allah ne. Wa hamilul qur'anin, da mahaddacin qur'ani. Duk inda ka ga mahaddacin qur'ani ka girmama shi. Ina fata girmama Allah ne. Sai ya ce wasultanil muqsidi, da shugaba mai adalci. Waɗannan mutane uku girmama su girmama Allah ne. To saboda haka ni dai shawarar da nake bayarwa kenan, ko ba haka bane ko? Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. الرحمن.